Ba fa ko da yaushe ake barin namiji wai ya hau kanki ya yi ta cinki ba, ke ba za ki hau kansa ba ki taɓuka. ‘Yar uwa, ya kasance a ko da yaushe kina yi wa mijinki, ki hau kansa ki ta cinsa, kina zullo kina yi. Ba wai kawai ki kwanta ba guri ɗaya ya zo ya hau kanki ya ta haƙa. A'a, ke ma ki gwada masa, ki gwada masa irin ni'imarki, ki gwada masa irin kuzarin da yake tattare da ke, ki gwada masa ke ma fa ba raguwa ba ce ba, kina da juriya. Dan akwai mata ragwaye wanda sai dai kawai su yi shamɓar a kan gado, namiji ya gama ya tashi, su ba za su hau su taɓuka ba. Wata ma round ɗaya ne in an yi an gama shi kenan, ba za a ƙara ba. Ba za a yi sau biyu ba ko sau uku ko fiye da haka. Sai ka ga an yi sau ɗaya ta ce ta gaji. To shi ma namiji kuma ya yi ya hau kanki, yau ya hau kanki ya yi, gobe ya hau kanki ya yi, jibi ai yana so ke ma ki ɗan yi. To in ba ki iya hawa kan miji ba, yau ki zo ki ji bayani akan hawa kan miji. Yana da alfanu kuma yana da sirri, yana daidaita tsakanin ma'aurata, yana ƙara soyayya. Idan har ke da mijinki za ki yi kin masa wasa, ya yi miki wasa, to azzakarinsa ya tashi ya miƙe, to za fa ki zo ne ki hau kansa, amma wannan karon ki kalle shi ya kalle ki, ki hau ki raba ƙafafunki, ɗaya tana side ɗaya tana wancan side ɗin. Haka za ki zo ki lima wannan azzakarin ya shiga cikin rijiyarki. Yana shiga, to ba fa wai tsalle za ki ta yi ba, a'a, za ki ringa yi ne kina gwatso, kina gaba kina baya haka kina yi kina tuƙi kina a a a a a za ki ta bubbugawa. Wannan abin da kike shi ma yana ƙara masa ƙaimi. Sai dai ki ta bugawa ki daɗe kina yi, sannan za ki ga ya kawo. Ko da ya kawo, kin san wani namijin in ya kawo abarsa azzakarinsa yana lanƙwamewa ya zama kamar lagwani, sai an ƙara sabon wasa tukunna za ta tashi. Wani kuma bakin da ya kawo, to fa a lokacin za ta ƙara tsawo, za ta ƙara tashi. To idan ya kasance mijinki wacce yake kawowa ne take lanƙwamewa, to sai ki sauka daga kai, sai ki hau mulmula ta da hannunki, kina juya ta da hannayenki duka biyu, kina juya kan kaciyar, kina motsawa, kina yi kina yi haka har ta kai daga kin lasa ma, kin lashe ta, kin yi komai kin yi, za ki ga tana miƙewa, tana yin tauri, tana yin ƙarfi, za ki ga ta fara miƙewa. To daga nan fa sai ki koma. Wayyo, a nan za ki ci gaba da cinsa kamar yadda miji yake cin mata baya gajiya, haka za ki ta ci. Kina ci ki gaba ki baya ki gaba ki baya ki muskuta ki yi waye, za ki ji ruwa yana pat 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 pat, haka za ki tai masa kina gwatso kina yi masa. To daga nan fa Hajiya, in dai za ki jure ki yi wannan, wallahi sai ya ce, "Haba malama, ki ɗaga ni haka mana, ki ɗaga ni." A lokacin shi zai dawo rago, ke kuma kin zama jaruma, kin zama kin ci mijinki cin da ya dace, ba wai ki kwanta a yi ta cinki ba kawai. Ke ma ki taɓuka, don Allah ki taɓuka. Ki gwada yi wa mijinki, ki gwada cinsa, cin da za ki yi masa ci uku a tare kuma sai ya kawo. Ke na ce ki ƙarar mai da ruwan kansa, ya san ke ɗin fa ba raguwa ba ce, ke ɗin mace ce mai lafiya. Wannan shi ne.
Muku cewa idan kana buƙatan private classes ɗinmu, wato wasu bayanai masu inganci ta private, amma wato a WhatsApp number mu kenan kana buƙata, kuma in baka da kuɗi, from 10,000 zuwa sama har miliyan 1 har miliyan 50, iya kuɗinka iya shagalinka. In kana son private class, in kana son group, in kana son menene, let's meet on WhatsApp. Ga number ɗin kamar haka: 080 65 47 95 29. Wannan shine number ɗin. In ka san baka da kuɗi, kar ka yi magana. Da kana magana a WhatsApp, kawai ka ce ka zo yin rajista Ko kuma ka ɗauko number ɗin from kaza amma kana son ka register or whatsoever. Bayan sallama ka ƙara min da bayani, saboda akwai mutanen da suke sa salam salam ba a kula su. Kar ka zo ka yi ta salam salam kawai, ka yi ta sallama, saboda ina son bayan sallaman ka yi bayanin da zan fahimta, okay? So let's meet on WhatsApp. Insha Allah Rabbi za mu samu special classes wanda za mu ci gaba da koya.